Da na farko su ne masu jabar, cewa Allah maɗaukakin sarki ya tilasta wa bayi yin abu, da haka shi yake yi, bayi ba su da zaɓi. Na biyu kuma suka ce tafwid, la, Allah ya halicci bayi, ya rabu da su su aikata abin da suka ga dama, sai a lahira za a haɗu a hisabi. Na uku kuma suka ce, wanda su ne amrun baina amrayn, kamar yadda aka karɓo daga imma alaihi salam, suka ce ba wannan bane, ba kuma wannan bane, la, wani abu ne tsakanin haka. Shi ba tilasta maka yayi ba saboda ya baka zaɓi, shi kuma bai rabu da kai ba saboda yana da iko akan aikinka. Haka wannan shine makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Haka yanzu sai mu koma tafsilin makaranta ta farko, wanda suke su ne masu ra'ayin aljabar, wadda mun fara fahimtan, ko in ce mun fahimci me ake nufi da aljabar, ma'ana tilasci. Allah maɗaukakin sarki ya tilasta wa bayi. Shi yasa ma suna ganin cewa Allah maɗaukakin sarki shi ne yake aikin, ba bawa ba, don haka ba za a jingina wa bawa ba. Kawai suna cewa suna da wani abun da suke kira da suna kiran aikin wannan aikin maksub, suna jingina wa aikin cewa alkasb, kawai shi bawa kasbi ne nasa. Da haka wannan shine aqidansu, cewa Allah shine mai aiki, mai yiwuwar da duk abun da kaga ya faru Allah ne yayi, ba ruwan bawa. Don haka ya halicci bawa, sannan zai yi amfani da wannan bawan, tunda su ra'ayinsu kenan, zai yi amfani da wannan bawan wurin aikata mai kyau, sannan kuma ya bashi lada. Ɗaya kenan. Sannan Allah da kansa, wa iyadu billahi, shi ne zai yi amfani da wannan bawan, saboda bawa a wurin su ba shi da zaɓi. Shi zai yi amfani da wannan bawan wurin aikata abu mara kyau, sannan kuma zai azabtar da shi a lahira. Shi ne ra'ayinsu. Amma tambaya anan shi ne, to menene bambanci tsakanin aikin da aka yi shi bisa zaɓi da aikin da ya zama na cewa mutum ba shi da zaɓi a kansa? Bi ma'ana, menene bambanci tsakanin abubuwan da suke ikhtiyari ga ɗan adam, abubuwan da suke mutum yana da zaɓi a kansu, da abubuwan da mutum ba shi da zaɓi a kansu? Shine suke cewa bambancin kawai shine shi aikin da mutum yake da zaɓi a kansa yana tare da iradan mutum, amma iradan fa ba ma'ana mutum yana so da shi aka yi aikin, shi ya zaɓi aikin, amma fa kar mu yi tsammanin cewa shi ya zaɓa wai yana da iko akan aikin ne. La, Allah ne ya sanya shi ya zaɓi aiki mai kyau ɗin, ya aikata aiki mai kyau ɗin, kuma Allah ya bashi lada akan aiki mai kyau ɗin da ya aikata. Allah ne ya aikata aikin, amma fa ba mutum ba. Sannan a ɓangare mara kyau ma Allah ne ya sa shi ya zaɓi wannan aiki mara kyau ɗin, sannan kuma ya aikata wannan aiki mara kyau ɗin, shi Allah ne ya aikata, amma ta hanyar wannan bawa ɗin. Sannan kuma zai azabtar da shi akan wannan aikin da ya aikata. Haka ra'ayinsu yake. Wannan shine ra'ayin malaman Asha'ira a kan wannan mas'ala ɗin na alqada wal qadar. Dan haka yanzu mun fahimci wannan ra'ayi ɗin. Amma abun da yake aiki, abun da mutum ba shi da zaɓi a kansa, to ba maganan ya zama na cewa ya yi tarayya da son mutum, ma'ana mutum ba shi da zaɓi, ba da sonsa abun ya faru ba. Amma mene? Amma aikin da mutum yake da zaɓi da sonsa ya faru, amma tilasta masa aka yi so ɗin ma. Da haka wannan shine bambanci tsakanin abubuwan guda biyu. Wannan yana da zaɓi, duk da zaɓin tilasta masa aka yi, wannan kuma ba shi da zaɓi, abun da yake na dole kenan, ba shi da zaɓi, shi ma dai tilasta masa aka yi. Kawai bambancin shine wannan akwai zaɓi a ciki, duk da zaɓin ma dole aka sa masa shi. Da haka wannan shine bambanci tsakanin aikin da aka tilasta wa mutum da aikin da mutum yake da zaɓi a wurinsu, a fahimtansu. Da haka wannan shine muhalli na biyu, ko kuma abu na biyu da ya kamata mu fahimta. To su wani zai ce, to yanzu su me yasa suka tafi akan irin wannan ra'ayi din? Ma'ana irin wannan ra'ayi da gashi nan kaman anya, ta yaya mutum zai tafi akan wannan ra'ayin? Abun da yasa suka tafi akan wannan ra'ayin, bi ma'ana mansha'in wannan ra'ayin shi, suna ganin cewa in dai kai musulmi ne, ka yarda da tauhidi a ɓangaren aiki, bi ma'ana mun yi magana cikin kashe-kashen tauhidi da muke da su, akwai ɓangaren da muka yi magana akan tauhidul af'ali, tauhidi na aiki. Dole ne ka kaɗaita Allah maɗaukakin sarki a ɓangaren aiki, wadda muka ga cewa ba wani mai tasiri a samuwa face Allah maɗaukakin sarki. La mu'athira fil wujudi illa Allah, ba wani mai tasiri a wannan samuwan face Allah maɗaukakin sarki. Jayyid. Sai suka ce, kaga in dai kai musulmi ne, kai imani da cewa Allah ne kaɗai yake da tasiri akan ayyukan bayi da bayin su kansu, To ta yaya kuma zaka ce mutum yana da ikon yin wani abu, mutum yana da zaɓin ya aikata wani abu? Haka ba za su haɗu ba. Su a ganin su kenan rashin fahimtan tauhidul af'ali da tunani da wahamin cewa tauhidul af'ali ba zai taɓa yiwuwa ya haɗu da cewa mutum yana da zaɓi ba. Ma'ana in dai zaka kaɗaita Allah a ɓangaren aiki, to ba yadda za a yi ka ce mutum yana da zaɓi akan aikin. Da haka dole Allah ne ya yi wannan aikin, mutum ba shi da zaɓi. Wannan shine ra'ayinsu. Ma'ana shi yasa suka tafi zuwa ga wannan ra'ayin cewa kawai Allah ne mai aiki, ba wani sababi na ɗabi'a da zai gudana, mutum ne ko ma menene da yake na halitta wanda zai gudanar da wani aiki. La, ba wani wanda yake da ikon yin wani abu face Allah maɗaukakin sarki. Ta haka wannan shi yasa suka tafi akan wannan ra'ayi din. Da haka sai suka tafi akan cewa kawai tilastawa mutane Allah yake yi kuma ya azabtar da su. Shi yasa ma suke da wani misali da suke cewa wuta, hatta wuta da kake gani, wuta ba ta ƙona abubuwa. Sai kaji wani zai ce to yayi kenan? Abun da suke su a wurinsu suna cewa ne, haka suke bayyanawa cewa a ɗabi'a na Allah maɗaukakin sarki, ma'ana al'adan Allah maɗaukakin sarki ya gudana, ma'ana a ɗabi'an Allah, a al'adan Allah shine duk wani abun da ya haɗu da wuta Allah zai ƙona shi. Ma'ana in misali wannan littafin aka haɗa shi da wuta, wuta ba shi zai ƙona littafin ba, la. Wuta ina yake da tasirin da zai aiwatar da wani abu? In ka ce wuta ya ƙona, kai mushriki ne a wurinsu, a fahimtansu. Saboda mene? Allah ne kaɗai yake yin komai a wannan samuwa ɗin, ba wani wanda yake da tasiri akan wani abu face Allah maɗaukakin sarki. Don haka kar ka ce wuta ya ƙona littafi, la, su a wurinsu la, al'adan Allah ne duk abun da ya haɗu da wuta to Allah zai ƙona shi, ba wai wuta zai ƙona shi ba. Saboda su suna ganin ba wani wanda yake da dama ko iko na samar da wani abu face Allah maɗaukakin sarki. Don haka duk wani abun da kaga ya faru to Allah ne ya yi. Da haka wannan shi yasa suka tafi akan cewa to su fa ra'ayinsu shine komai da kaga an yi Allah ne ya aiwatar. Shi yasa za a kaɗa ɗanka aka da ta cewa sai ka ce haka Allah ya ƙaddara. Mai mashin ya yi gudun ganganci. Mai mashin ya zo wurin da ake mutane za su iya tsallakawa, bai duba cewa akwai mai tsallakawa ko babu ba, ya wuce. Mai mota yana gudun ganganci. Za mu ƙara fahimtar cewa tasirin aƙida a rayuwar ɗan adam. Mai mota ya yi gudun ganganci. Ya shigo gari ya ƙi ya sassauta gudu, ya buge ɗan mutane, a ce haka Allah ya ƙaddara. Fahimtar su kenan. Don haka wannan su ne asha'ira da suka tafi akan wannan ra'ayi ɗin. Ko da wannan ra'ayi ne da yake ɓacacce, gurɓatacce, da ba shi da asali, ba shi da tushe. Kamar yaya? Me yasa?